Masu kallo saurare, barkamu da kasancewa a kan Nazari TV a cikin shirinmu na Kasuwarka Jarinka. Shirin da yayo yayi da zango ne a nan babban baje kolin da ake yi na Safem a babban birnin Yamai, a kasuwar baje kolin ayyukan 'ya'ya mata. Shirin da za ku ji yadda tsare-tsaren ke gudana da kuma yadda tsarin bana da na bara ya bambanta. Ba tare ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu.
Mata da maza na Nijar, SAFEM yau na kiran ku, yau ga inuwa ta mata, inuwar matan Afirka. Matan Nijar duka sun yi canji kan ingancin rayuwa.
Mata da maza na Nijar, SAFEM yau na kiran ku. Yau ga inuwa ta mata, inuwar matan Afirka. Matan Nijar duka sun yi canji kan ingancin rayuwa.
Wayborey nda alborey kulu, SAFEM go ga war ce. SAFEM na niyya sambu, iri Nijar wayborey ga, i kamba way maza da iri naamu ma du ga gaabu. Femmes et femmes artisans, vous êtes l'honneur de SAFEM. SAFEM fait la fierté et toutes les femmes africaines. Et oui, SAFEM est là, applaudissons pour notre bonheur. Matan Nijar ku taso, aikin don ku ake yi. Baje koli.
Wa alaikum salam.
Wani suna ne?
Sunana Maryam Sanda.
Da ina kin ka hito?
Daga Diffa.
To mun ga ki ke zo nan SAFEM, me kin zo yi?
In na zo sai da kaya.
Wani irin kaya kun kawo?
Kaya shinkafa na kawo, burabusko, tattase, wake, miyan kuka, malofiya. Duka na kawo daga Diffa.
To, wannan duka kin kawo, kama yaya kasuwar take bana?
Muna tamani dai a gaban nan Allah ya ba mu kasuwa, Allah ya buɗe mana. Ma.
Kun taɓa zuwa da?
Na taɓa zuwa sau da yawa. Na taɓa zuwa sau da yawa.
To yanzu kamar yaya kuka gani kayayyakin kun kawo da na bara, wane ya hi yawa?
Eh, to na banan da ya hi yawa.
Na bana wannan.
Eh, ya hi yawa. SAFEM kin ma daban ne na bara da na bana.
Me bambanci?
Bambancin su kam yanzu kam tabarkalla mutane sun cika tabarkalla.
Kenan ba ku saba ganin mutane kun gani ba ko?
Lalle dai mutane da yawa ba mu taɓa gani ba, mun gani yau.
Yanzu wani kira gare ku da kuma abin da gudunmuwar za ku ba da don ganin cewa wannan aiki da kuke na mata ya samu ci gaba?
Yanzu dai manya su taimake mu, su mana, me zan ce, su kama mana. Karhinmu yanzu zaman da da yanzu daban ne. Komi ya yi tsada, komi ya yi tsada. A kama mana mu mata dai.
Barka hajiya.
Barka ka dai.
Wani suna ne?
Salamatu Yusufu.
To Salamatu, gashi kun zo baje koli na SAFEM, me kun kawo a wannan shekara?
Mun kawo kaya da yawa. Mun zo daga Dungass, région de Zinder, entreprise Sauki Agro. Mun zo SAFEM, mun kawo kaya da yawa. Mun kawo pâte alimentaire na wake, mun kawo couscous na shinkafa da wake, mun kawo couscous na moringa, mun kawo garin dan wake, mun kawo gâteau na wake, mun kawo garin yara, rauda, suna nan kala-kala, sai mutane sun zo za su gani. Kuma kayanmu na garantie ne, suna da kyau.
Kamar duk shekara kuna zuwa ko bana ke fara zuwa?
A duk shekara muna zuwa, sai dai mutane ne ake sauya.
To ya za a kamanta na bara da na bana idan an duba yadda ta yi?
Gaskiya in aka diba bana akwai tsari mai kyau. Daga runhunan ma in aka diba sun yi kyau, sun yi ko ta wace shekara, wa'annan dai sun yi kyau, sun huto daban. Masha Allah, tsari ya yi daidai. Mun gode ma organisateur ɗin da suka yi wannan aiki.
Kamar wani irin shawara gare ku ko buƙata gare ku na shekara mai zuwa ko baɗi a gyara wannan tsari na SAFEM?
To shawara da gare ni, in Allah ya kai mu baɗi, a ce tsarin da za a yi ya yi wannan, tsaron da za a sa ya yi na wannan, kuma a kawo kaya sababbi kuma wanda za a yi sabon création wanda za a yi kuma a kawo.
Yanzu kamar wannan gawayi da kuka tallatawa, ina da ina ke samun shi?
To lalle wannan gawayin, kamar yadda na ke faɗi a ko'ina, wannan gawayin yana nan cikin Yamai, kamar yadda ana iya samun shi a Tiro, akwai shi kuma duk cikin manyan birane, les huit régions du Niger. A nan Yamai za a iya samun wannan gawayin. Muna nan daidai bayan Moov, zone industrielle, face direction des douanes, nan cikin gidan Sonichar.
Sunana Hassana Hima Barkire.
To Hajiya Hassana, gashi kun zo a baje kolin SAFEM wanda aka yi shekara a nan Yamai. Kamar ke me kika kawo wannan shekara?
Ni wagga shekara wadda abin da nika kawo, kuma shekara duka guda dai na nika kawo. Na farko wanda nika kawowa, ina kawo arôme local da kayan ƙasarmu na muka yin ta. Ba ta da matsala ko guda. Muna so kowa ya saye ta ya ci ta. Arôme local aka ce mata. Muna da maribi. Maribi yana maganin tension, yana maganin komi. Ka gani shi ma nan na muka sarrafa abinmu. Akwai tonka, akwai tafarnuwa, akwai lafai, akwai gabu, akwai kofai.
Duka gari ne?
Kai, duka gari ne muka sarrafa su. Akwai clou de girofle, akwai moringa. Babu kayan dai da aka sarrafa cikin ƙasar ga da ba mu niƙa su ba, muka kawo su muka ajiye bisa tabul kin ga.
Duk shekara kuna zakkuwa na wannan SAFEM?
Shekara duka na muka zauwa SAFEM.
To ya bambancin shekarar bana da ta bara?
To, alhamdulillah rabbil alamin, akwai bambanci ƙwarai. Bambanci biyu ni gani cikin SAFEM kin ga. Bambanci na farko, fi sabilillahi, runhuna sun yi kyawu. Runhunan mu ba mu taɓa samun irin wanga runha ba, amma ya yi tsada. Fi sabilillahi, talaka ya kamata a tausaya mishi. Me shi ne bambancin da na gani na biyu.
Wasu na cewa irin wannan baje koli wata rana kuna amfani da shi ne kuna ƙara ma kaya kuɗaɗe da ba a siye ma.
A'a, babu wannan, babu. In dai can gurin saye ba muna tsada ba, duka ba mu yin tsada. Baje kolin ga da kai kaje ana cewa kofi mu saye shi, mu saye étiquette, table mu saye shi, mu zo mu baza koli. Kaya mu kuma doka muka mu tai mu niƙa, wani mata ma ne ka daka muna shi. Daka za a yi a zo, akwai mata kuma da za su zauna su zo su tankaɗe. Kenan wanga duka da kayi, in ka zo kana gwada daidai wa daida, akwai na talaka, akwai na mai kuɗi.
Wani irin kuzari ƙungiyoyinka na 'yan kasuwa ke ba waɗannan mata masu ayyukan baje koli a cikin wannan SAFEM?
Da farko sai in ce wannan kasuwa da ka ziyara a halin yanzu, wadda mata daban-daban wadda sun ka hito daga lunguna daban-daban, daga ƙasashe daban-daban, gaskiya sun kawo hajoji daban-daban waɗanda suke ya kamata a ce kowa ya zo ya kawo ziyara a cikin wannan hilin baje koli don saboda ya gane ma ijiya ta yi irin hajar da waɗanga mata suka kawo. To barkallahi, mata sun ci gaba ƙwarai da gaske wajen sana'o'i waɗanda ya kamata a yi da hannu. Ya kamata a ce an yi encourager kinsu bisa ga wannan ƙoƙari da suke nan suna yi. Kuma in ka zaka nan za ka ga abubuwa waɗanda baka tsammanin ka gane su, surtout abubuwan da ma za a ci waɗanda suke consommé local.
Akwai wasu baƙi sun zo ƙasa daban-daban. A matsayin ku na manyan 'yan kasuwa, wani gudunmuwa ko kira za ku yi ga 'yan ƙasa don su ba su goyon baya da ganin cewa sun zo ƙasar da kamar ƙasar su ce?
Lalle waɗannan baƙi waɗanda suka zo daga ƙasashe daban-daban, ya kamata duka 'yan ƙasanmu ta jamhuriyar Nijar su gwada musu cewa sun zo gida. Mu gwada mu karɓe su da hannu biyu, kuma mu tattalin su har séjour kin da za su yi nan ga Niamey su ga sun yi shi lahiya kuma sun koma lahiya. Kuma in ka tarbi baƙo ya yi lokacin shi lahiya, in ya koma gida ba zai manta da kai ba. Gobe da kayi kira da gudu zai zakkuwa. Muna fatan waɗannan hajoji da suka kawo, su ma baƙin da 'yan ƙasa duka gabaki ɗaya, Allah Ubangiji sa kowa ya sami amfanin wannan baje koli da aka yi na kayayyaki na wannan kasuwa ta SAFEM.
Masu kallon saurare ne, za mu zo ƙarshen tattauna ta damu daga wasu cikin mata da ke baje koli a cikin wannan kasuwa ta ayyukan mata wadda aka ce ma SAFEM, wanda ya wakana na babban birnin Yamai. Kun ji ta damu da su, kun ji gurin su da fatan su da ma neman tallafin al'umma domin ganin wannan ayyuka suke yi sun samu karbuwa a fuskan al'umma. Nazari TV, haske al'umma.